Da insha Allah mutane su ɗauki haƙuri su biyo ni bashi, sati na gaba zan faɗi tantancewar da muka yi tsakanin ɗan takarar NNPP da na APC, waɗannan guda biyu.
Amma na APC fa an san ka tare da shi a baya.
A to, an san tare da shi aka haife ni? A kaji ka, dan an san tare da mu tare da shi aka haife ni. A siyasa baka san tare da Alhajin Baba ba. Haka wannan tsohon tarihi ne. To don haka wannan ba za ka kawo ka ringa hada wannan wane ne, siyasa ba ta gaji haka ba. Idan Mutari ya kauce, zan kauce masa. Idan Alhajin Baba ya kauce, zan kauce masa. Inda suka kauce daga aƙidar son mutane suka koma aƙidar son zuciyarsu. Ni da mutumin da zai taimaki talaka ina tare da shi ƙwarai da gaske. Me yasa nace ina tare da Jobe? Ai saboda ya taimaki talakawa. Ya taimaki talakawa a nan fiye da tunanin mai tunani, shi yasa muke fatan ya koma. Mutanen Tofa, Dawakin Tofa da Rimin Gado su zaɓe shi, ɗan halal ne, kuma mutum ne ɗan ƙauye cikakke, ɗan uwansu, saboda ayyukan alherinsa, kuma gogagge ne tun daga tunan yake majalisa. Ka san ku da babu yadda Allah a cikin al'amarinsa ko kuma babu yadda mutanen Tofa da Dawakin Tofa da Rimin Gado, haka ba za ta faru ba. Da yawa akwai abubuwa da muka ce dole Kundin Kaza, ciyaman na Kundin Kaza yanzu abokina ne. Mun ɗaura ƙawance irin na siyasa da Kundin Kaza da Arewa Media ɗaya suke. Duk wanda muka ga ya cancanta za mu goyi da baya. Yanzu ba gashi Kundin Kaza ya yarda da Ahmad Bola Tinubu da Kashin Shatima ba su zo su yi, sannan kuma ya ce ya yarda Sha'aban zai mara baya. Kaga duk wannan magana ce ta Kundin Kaza ta ra'ayi. Ni kaga ra'ayina Nasiru Gawuna shine ra'ayina, shi nake yanzu, shi nake gobe, kuma ba zan fasa ba. Kuma mun ci zaɓe an gama da yadda Allah subhanahu wata'ala. Allah baya sa ban
2023 ku a haka za ku tafi a Kundin Kaza kenan?
A domin mun tafi da 23, mun tafi a Kundin Kaza, ai shine nasara. Amma mafiya akasari mutane da suke da inganci shi muke cewa ai an daina wannan siyasar maguzanci, mun daina yadda mutanen da za su yi amfani da sunan talaka a zaɓe su su zo kuma su ringa gudun talaka. In ma sun zo garin nan hotel suke zuwa, ba sa zuwa yadda aka zaɓe su. Ba za mu zaɓi irin wannan mutane ba. Shi yasa muke tare da Barau, shi yasa kuma muka ce eh Zaura sunna ne a yi shi, domin ina tare da al'ummarsa. Kabiru Abba Kabiru na Bici, ina tare da al'ummarsa, baya kyamar shiga cikin al'ummarsa. Mai isa muka ce dole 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 sai mun faɗi gaskiya da yadda Allah. Yanzu ba gashi da gaskiya ta zo kan Ganduje ba, ba na faɗa ba, ai ba tsoronsa nake ji ba. Magana ce ta siyasa, magana ce ta gaskiya. Kuma uwa inda yanzu mutanen nan suka ce ba za su zaɓe mu ba sai an mana hanya. Mai girma gwamna Ganduje, ina gaya maka aje a buɗe wannan aiki emergency. Kuma ina gaya wa Nasiru Gawuna, ka je wajen waɗannan mutane ka sa a ƙaddamar da aikin nan emergency. Sannan ciyaman na Dala Local Government, ku je sai an dole ne ma a ƙaddamar da wannan aikin, domin muna son rayuwar talaka ta inganta. Ya za a yi mata su ringa mutuwa akan wannan hanya ba za a gyara musu ba wajen shekara 6 ana bi? Haba da Allah, ko dan talakawa ne? Yanzu da masu kuɗi a wajen ko masu mulki da tana an yi hanyar. Ba daidai ba ne, mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje, ka daina nuna mana bambanci akan talaka da mai wadata. Mu mun zaɓi talaka fiye akan mai wadata, kuma talakan su suka samu rinjaye suka jefa mana ƙuri'a har ka zama gwamna yau. Ba abin da zai hana ba za mu biya musu buƙatar ba. Kuma mutanen da suke nan tsukun sai ka fito da ƙuri'a 600,000 a wannan tsukun. Haka kawai za mu yarda wannan ta ƙare mana? Ba za ta yi ba. Masu jajayen huluna.
Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ya gaggawa a ƙaddamar. To ai ba a yi zaɓe ba shi kaga
Ko ba a yi zaɓe ba, yanzu Ganduje ya bashi wata dama ta musamman. Ta musamman ta wajen gabatar da ayyuka, domin shi zai gaje shi. Tun daga yanzu i fara sanin menene layin aiki da zai wazarta a kansa in yana gwamna. Ganduje ya bashi wannan damar yanzu. Don haka shi ma ina da ikon da zai je, ko kuma Ganduje ya tura shi, amma ɗayan biyu, dole Ganduje sai ya je wajen nan, ko kuma dole sai Nasiru Gawuna ya je wajen nan. Mu fa muna tare da talaka fa, ba abin da mana zafi da wasu 'yan jari hujja, ba za ta yi ba. Shi yasa kullum abin da muke faɗi, mu rayuwarmu da Allah yi mu wajen taimakon talaka ne. Shi isa ni ce talakawan jihar Kano gaba ɗaya ku zaɓi jam'iyyar APC, ku zaɓi Ahmad Bola Tinubu ya zama shugaban ƙasa don in nemo wa yaran ku aikin yi, sannan kuma in nemo wa yaran ku watan scholarship da sauransu wanda nake yi. Wanda abubuwa da nake Allah ya sani, mutanen unguwa sun sani, mutanen Kano sun sani. Ba ni da burin da ya wuce in ɗebi 'ya'yan talakawa in sama musu aikin yi domin su dogara da kansu.
Alhamdulillah, waɗanda sama yanzu wasu sun yi gidaje, wasu hawa mota suke da sauransu. Wannan ni'ima ce da Allah yi ta ƙarƙashin Kwamanda Zan Sama da 'ya'yan talakawa. Shi isa jam'iyyar APC sunna ce 'ya'yan talakawa su zaɓe ta, su zaɓi Ahmad Bola Tinubu. In kuka zaɓi mai kayan gwari, dama shi ya karaya.
Kamar yaya?
A maganganun da billahi lazi ya karaya.
Ice me?
Ban gane yace me, sai na gaya maka abin da yace.
To mutum yana kewaye Najeriya.
Ina yake?
Jiha jiha.
Don Allah ka rabu da wannan. Neman kayan aiki ne. Ai mai wayo ne. Shi yasa yazo ya tabbatar da wannan gida-gidan. Yazo yake so su yi wa mutane wayo. Yara da ike duk tarbiyyar yara a siyasa an lalata musu ita. Yanda suke ganin girman jagoran jar hula ba sa ganin girman waɗanda suka haife su. Ya za a yi haka kawai ka zo ka lalata tarbiyyar yaran mutane a siyasa, sannan kuma ka ce iyayen su zaɓe ka? Allah ya tsari gatari da saran shuka. Ɗan takarar NNPP ba mai zaɓar ka a Kano. Domin mun san to duk mutumin da isan abin da yake isan kansa, isan mutuncin kansa a siyasa, ba zai yi wannan gida-gida ɗin ba.
Kai dai da kake
Wannan shine bayani. Ina tabbatar maka mutanen Kano sai sun yi watsi da wannan ɗan takarar, domin sun san ɗan takara ne idan ya samu waɗannan yaran tarbiyya da jagoran jar hula ya musu, wallahi ba za mu samu zaman lafiya a siyasa ba mutuƙar waɗannan yaran ka yadda ka zaɓi wannan gida-gidan. Wannan shine sunna ce ta siyasa. Domin Larabar da take, Larabar da Juma'a da za ta fidda takuwa, tun daga Laraba ake gane ta.
Amma kana
Ai mun gane shi tun daga lokacin da ya zama kwamishina. Mutum ne shi da baya yadda ma i saurari talaka. Sai yanzu kai ko wasu 'yan jama'iyyar, billahi da zumun hira shi, suka ce na rantse da Allah ba za mu zaɓe shi ba, saboda mun san halinsa, don haka wallahi Gawuna za mu yi. Su ma 'yan jama'iyyar NNPP ɗin wallahi sun sha gaya min haka. Ai ga baƙo rashin sani ne, ga ɗan gari ganganci.
Kwamanda, ba mu saƙonka.
Wa zai zaɓi Wa zai zaɓi wannan ɗan takarar gwamna?
Ba mu saƙonka na ƙarshe a taɗin mu naɗe.
A'a.
Shi.
Ba magana waya a taɗi mu naɗe ba. To ai lokaci akwai sauran wajen minti nawa? Ya za ka ce in baka lokacin da na san cewa lokaci na ne? Fata na mutanen Najeriya ku fito ku zaɓi Ahmad Bola Tinubu afuwajan afuwajan, tare da shi da Kashin Shatima. Za mu kawo canjin rayuwa ta alheri, sannan za mu mutunta ku, sannan za mu mutunta dukkan wannan zaɓe mu. Sannan za ka ga cewa Kashim Shettima saboda jarumi ne, ya san mu'amala da mutanen ƙauye da mutanen birni. Kaga abin da nake gaya muku wancan karan da ya zama gwamna, zuwa yake ci abinci da 'yan ƙauye. Yanzu wannan karan sai da ije ya kai wa sarkin Gaya ziyara. In ka ga yadda mutanen Gaya suka fito suna cewa sai Kashim, sai Kashim. Da izo Rano kuma local government ɗina, idan ka ga yadda mutane suka fito afuwajan afuwajan, matan aure har guda suke, wasu suna kuka suna cewa mutumin kirki, ba mu taɓa samun shugaban ƙasa irin wannan ba. Mun samu wancan shugaban ƙasar da bai tsinana wa North East komai ba, bai tsinana a local government ɗinsa ba, bai tsinana wa state ɗinsa ba. Gaba ɗaya sai ya zama gafiya tsire da na baki a siyasa. To wannan mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ɗan albarka ne. Sannan muka wuce Kiru, sai wajen ƙarfe 1 da wani abu Kashim Shettima ina ganawa da talakawa, talakawa sun toshe hanya suna ina Kashim, ina Kashim, ina Kashim. Sai da ya fito hankalin su ya kwanta, suka ringa addu'a, ya Allah ka bar mana wannan bawa, ba mu taɓa mataimakin shugaban ƙasa a arewacin Najeriya mai inganci, mutumin kirki, mai hankali, mai tunani, mai basira, mai ilimi, ɗan manyan mutane irin wannan kyakkyawan mataimakin shugaban ƙasa. Na ce ai kyakkyawan babarsa Bafulatana ce, babansa kuma Babarbare na asali. Shi yasa ɗan manyan mutane ne, ya taso daga manyan gida. Shi yasa ba zai muku ƙarya ba, Kashim ba zai yaudare ku ba, Kashim ba zai muku zancen banza ba. Kana jin hirar da aka yi da shi, ya ce ya Allah mun fito neman wannan mulki, idan ba don mu taimaki talakawa ne ba, Allah kada ka ba mu wannan mulkin. Shugaba fa kenan mai adalci. Sannan ya ce mutane suna satar kuɗi, su saci kuɗi su rasa yadda za su yi da su, ko shekara 100 nawa Allah ya ba su ba za su iya kashe shi ba. Ya ce ni na ɗauki wannan rashin hankali ne, wauta ce da rashin tunani, lokacin da al'ummarka suna cikin babu ruwan sha, babu magani a asibiti, babu hanya mai kyau, babu tsaro, babu, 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 babu ta yi yawa. Ka je ka ɗebi dukiyar da ba za ta amfane ka ba ko a lahira ko a duniya. Allah mun fito don canzawa irin waɗannan azzaluman mutane, mu canza musu gurbi, sannan kuma mu kafa na kwamiti sai an komo da dukiyar talakawa. Kashim Shettima lokacin da aka hira su tare da su Jafar Jafar, Mutane da yawa sun yaba da wannan hirar, sun san mutum ne fasihi.